Ku yi haƙuri, haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sako, haƙuri kan abin da Allah ya kaddara maka na matsalolin rayuwa. Na biyu, sabiru, ku yi takarar yin haƙuri tsakaninku da kafirai in kun haɗa wajen yaƙi. In suka jure, to ai ku kuka cancanta ku jure. In suka tsaya, ku kuka fi cancanta ku tsaya. Shine wasabiru, babin mufa'ala ne. Su suna haƙuri, ku kuna yi, har a ga waye fi wani haƙuri. Sannan warabitu, lafazin arribat na nufin ku tsare iyakokin ƙasa ta musulunci inda kuke jin tsoron abokanan adawa za su kawo muku hari, a samu waɗansu masu zaman kota kwana a wajen, shine warabitu. Wattaqullaha, sannan ku tsoraci Allah, la'allakum tuflihun, dan ku rabota gobe kiyama. Amma al-Imam al-Baydawi ya ce, wato na cikin lata'if na tafsiri mai ban mamaki, ya ce ya ayyuhallazina amanu sabiru fi salati zuhri wa sabiru fi salati al-isha'i wa rabitu fi salati al-maghrib wattaqullaha fi salati al-isha la'allakum tuflihuna fi salati subh. Duk da kabbara da kuka yi tafsiri ne mai rauni, amma dai lata'if ne, ko ba shakka, wato wasa ƙwaƙwalwa ne kawai. Amma in ba haka ba, as-sabru yana nan a yadda yake, ar-ribatu yana nan a yadda yake, jiran sallah ma yana cikin ar-ribat, kamar yadda manzo Allah ce zalikum ar-ribat, zalikum ar-ribat. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai littafi da aka kawo tun shekaran jiya wanda ya shafi fatawoyi akan azumi, wanda ɗaya daga cikin malamai na Ahlus Sunna a Kano, abokinmu dan uwanmu Sheikh Abdul Wahab ya wallafa. Wato fatawoyi ne akan azumi, yana da matuƙar muhimmanci, da haka yana da kyau mallakar wannan littafi idan an same shi. Yana nan wajen masu littafi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Guda huɗu zuwa guda biyar.